Abban Sojoji, littafi na 145. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 145. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda wani iko na Allah babu halittar da Ijiya ɗin ke jin shakkar irin sauro. Gashi yau Allah ya haɗa su, ƙananuwan ƙwari sun firgita babban ƙwaro, shaggu sun ga farar fata burinsu kawai su tsotsi jinin jikin shi, dama abu tabarakallah masha Allah. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata a cikin garin Kano, yanzu kuma za mu ɗaura daga cikin garin Kano ɗin kamar da kuka sani. Littafin ɗin ya samu rubutu daga Boss Bature wanda ni Sadiq Namiji nake karanto muku shi. Gaba ɗaya hannayenta na a saman bayan shi, ya cusa kanshi a kirjinta, numfashin shi da wani irin wuce yake fita. Muryar ta tamkar za ta yi masa kuka ta ce, "Yara Fahid, don Allah ka natsu, zan je wurin daɗi na karɓo mana maganin sauro." Ta yi magana tana ƙoƙarin janye jikinta daga nashi. Ƙin barin ta yi, ya ƙi yadda ma ta motsa daga jikin shi. Gani yake kamar in ta bar wurin saurayen nan za su shanye mishi jinin jikin shi ne. Ganin ya ƙi sakin ta yasa ta kai hannuwa ta ɗauki rigar shi da ya wurge da ita gefe saman bed mattress ɗin. Riƙo rigar ta a hannunta ta shiga kore mishi saurayin da ke a kewaye da su. Duk wannan bidirin da ake yi, Abu Sufyan na kwance saman doguwar kujera, shi kanshi zafi ya ishe shi ga saurayin a kewaye da shi, amma hakan bai sa ya farka ba, sai faman juyi yake yana ta motsi. Kuma dai kun san sauran Kano tabarakallah masha Allah, in kai bako ne kamar yadda na sanar da ku za su ce maka to sannu da zuwanka ko matuƙar babu wutan nefa. Allah sarki, haka talaka ke fama da zarar ma an ɗauke wutar nefa lokacin zafi, ya rasa ma inda zai saka kanshi, ga sauro ga zafi. Yayin da masu kuɗi ke can suna shan sanyin AC abinsu lokacin zafi, idan kuma na sanyi ne sai su kunna room heater, talaka kuma ya hura garwashin wuta idan yana buƙata, idan kuma ya zo da tsautsayi kuma garwashin wuta ɗin kafar shi ta faɗa ciki yana bacci, shi kenan sai ya tsalle ya dinga ihu ya ƙona ƙafar shi. Ta. Jikin shi sai faman kirma yake duk da ya ɗan ji sauƙin zafi saboda fifitar da take yi mishi tana kore mishi sauraye. Ko gajiya ma ba ta yi baiwar Allah, haka ta hana idanuwanta bacci ta zauna tana kula da shi. Sai faman sauƙi a jin zuciya yake har a lokacin ma yana manne da ita. A hankali bacci yayi awon gaba da shi kamar wani jinjiri, gyangyaɗi ta fara yi tana fifitar bacci na fisgarta. Idanuwan nan nata sun yi jajir-jajir da su tsabagen bacci, ta ƙi bari kuma bacci ɗin ya ɗauke ta saboda gudun halin da SGR ɗin zai shiga idan ta daina yi masa fifita, bata san halin da zai shiga ba. Tafin hannuwanta ta sanya a saman fine face ɗinsa, ta shafa gefen fuskar shi har zuwa saman pink lips ɗin shi, kafin nan ta mayar da hannuwanta saman doguwar wuyan shi. Fatar wurin ta yi haske sosai mai matuƙar majan hankali. Labbanta ta kai a saman cheek ɗinsa ta manna mishi kiss. Ɗagowa ta yi tare da aza tsinin hancinta a cikin sumar kanshi. Daddaɗan ƙamshin da ke fitowa daga wurin ta dinga shaƙa tana faman lumshe idanuwanta. Da hannuwa ɗaya take ta yi mishi fifita, ɗayan hannun kuma yana nan yana yawo yana gulma yana ƙwarmato a jikin shi. Tana cikin wannan yanayin ta galabaita sosai saboda bacci da take yi. ‘Yan NEPA suka dawo da wutar NEPA malau. A hankali fanka ta soma jujjuyawa, nan take iska ta karaɗe ko ina na bedroom ɗin. Wani irin farin ciki ne ya ratsa zuciyarta. "Allah na gode maka, Allah na gode maka," ta rinka faɗi. Da suka dawo da wutar nan na yi farin ciki sosai. Lokaci guda mosquito ɗin nan kawai kowa ya kama gaban shi, kuma kun san ba sa shiri da iskan fanka saboda wutar mai ƙarfi ce, iska duk ta bi ta kakkaɗa shaggo. A hankali ta lallaba ta janye iziya ɗin daga jikinta ya koma saman mattress ɗin, ta ɗauki wuyan shi ta kashe fitilar ɗin ta ɗaura ta saman bedside lamp. Ta ɗauki wuyan shi ta ɗaura ta akan pillow, ita kuma ta tashi ta je ta kashe fitilar ɗin ta dawo ta saman bedside drawer gefen shi ta kwanta tare da jan bargo ta lulluɓe jikinta. Banda ma nashi ma saboda ta lura da shi baya son zafi ko kaɗan. Wuraren sallar asuba Abu Sufyan ya farka, saukowa ya daga saman sofa ɗin yana faman murza wuyan shi, wurin ya yi mishi zafi saboda kujeran ta yi mishi karanta, ya takure kanshi sosai. Kofar ɗakin su ya je tare da sanya hannuwa yana ɗan ƙwanƙwasa ƙofar da sallama. Seri ce ta farka, saukowa ta yi daga saman gado, sai da ma ta fara kunna hasken ɗakin sannan ta je ta buɗe ɗakin. "Daddy," ta ambaci sunan shi. "Na'am daughter." "Wallahi jiya mun ji jiki daddy, dama haka yara Fahid ke da jin zafi? Ga saurayi duka sun bi sun takura mishi. Jiya daga ni har shi ba mu samu isasshen bacci ba." Muryarta tamkar za ta yi masa kuka take yi masa magana. "Ai dama sai da na ce mishi ya je hotel amma ya kiya. Ban ji daɗi ba gaskiya, duk da ma ban shirya ma zaman gidan ba. Da na sani tun kafin ma mu zo na sa an gyara shi, an sanya janareto da AC, an kunna an yi mishi feshin maganin sauro. Amma ban yi tunanin haka ba, wallahi ko ni jiya ma na ji jiki."
Ya karasa magana tare da cewa, "Yanzu ya yake? Yana lafiya dai koko?" Ya yi tambayar yana jiran amsar ta. "Ya samu bacci ma da suka dawo ma da wutar. Ban sani ba ko yana lafiya ko baya lafiya. Still dai bacci da yake, bai farka ba." Jinjina kai Abu Sufyan yayi tare da cewa, "Je ki taso mun shi, ya zo mu tafi masallaci, lokacin sallah yayi." "To Daddy." Ta yi magana tare da juyawa ta shiga cikin ɗaki. Yadda ta bar shi haka ta same shi kwance yana ta bacci. "Daddy, kai baka san cewa ma ko ma ba hali ma ya tafi masallaci a lokacin batun da bai wanka ba ko ma ya ma banda ko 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 eh. Zama ta daga gefen gado sannan ta ambaci sunan shi, "Ya Rafait, ya Rafait." Shiru, bai motsa ba. Sake kiran nashi ta, "Babban yaya, ka tashi, time ɗin sallah yayi." Ganin ya ki motsawa yasa ta kai hannuwan da saman damtsin hannun shi ta ɗan bubbuga shi. Dogon numfashi ya ji, a hankali ya soma ƙoƙarin buɗe idanuwan shi. Biji biji ya fara ganin ta kafin nan idanuwan nashi suka kwashe. "An kira sallah, Daddy yana jiran ka a falo." Da ƙyar iya furta mata, "Okay." Mikewa ya daga zaune, ya kai hannuwa ya ɗauki shirt ɗin shi ya zura ta a jikin shi, har da idanuwa ma suka haɗa. Da sauri ta kawar da idanuwanta gefe guda. Mikewa ta daga tsaye ta bashi wuri don ma ya wuce. Saukowa ya daga saman gado ya kama hanyar fita daga ɗakin. "A dawo lafiya." "Okay." Ya saka kai ya fice. Bayan fitar shi toilet ta shiga ta ɗauro alwala. Bayan ta fito ne ta ɗauko darduma ta shimfiɗa, a natse ta tada kabbaran sallah. Tana gama idar da sallah ta ɗebe hijabin ta ninninke darduma ta tura shi a cikin wardrobe. Wani irin bacci ne take ji a cikin idanuwanta saboda jiya bata samu daman isasshen bacci ba. Cire doguwar rigar jikinta ta yi tare da sakala ta a saman murfin wardrobe ɗin. Toilet ta wuce saboda jikinta duk babu daɗi. After some minutes ta fito jikinta sanye da brassiere tare da short farare, ba ƙaramin kyau ma suka yi mata ba. Dama da su ma ta shiga wankan. Tun da ta fito kuma baccin yayi ya ci gaba da addabarta, dan ma ba ƙaramin daɗin jikinta take ji ba. Bata samu ta sanya kaya a jikinta ba, saman gado kawai ta haye ta ja bargo. Cikin ƙanƙanin lokaci bacci ya awon gaba da ita. Bata ƙara sanin inda hayyacinta yake ba. Ɓangaren Mashar Umar kuwa tuni ya yi nisa a cikin baccin shi, ya jiyo murya Husana tana rera mishi waƙa. "Wata rana, wata rana za a kai ka gidana. Matsayin mijina, kai ne madarana, na matsu, na matsu, na matsu in ga wannan rana." Cike da jan faɗa take yin waƙar har da ma matsawa sai kunnen shi tana rairawa. A matuƙar ɓace ransa ya farka tare da wurga mata uwar harara. Tana zaune saman gado ta yi zaman zaman cin tuwo. A faɗace ce, "Usana, ba na hana ki shigo min bedroom ɗina ba? Me yasa wai ba kiya jin magana ta ne eh? Idan na ce miki karki abu, me yasa kike yi? Idan na yi miki iyaka da abu, me yasa kike tsallake iyakar?" Hura mishi hanci ta yi tare da murguɗa masa baki ta ce, "Haramun ne idan na shigo ɗakin ɗan uwana? To idan ma haramun ne sai ka aure ni, kowa ma ya huta." Hannu ya saka tare da dafe kanshi yana faɗin, "Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha." A kule ta ce, "Ya Umar, ni ce masifar? Ni ce masifar ya Umar?" Banza ya da ita, bai tanka mata ba. Jin ya yi shiru yana kallon ta yasa ta ce, "Haushi na ma kake ji ko? To ka kashe ni ma kowa ya huta." Yunkurawa ya yi tare da miƙewa daga zaune ce, "Me yasa ma kike mun haka ne eh? Kin takurawa rayuwa ta Husana, haka kike so na?" Tura baki tai tana ɗan satar kallon shi. "Ba kya son farin ciki na, kullum burin ki ki addabi rayuwata, kin bi kin hana ni sakat. Zunubin me na aikata miki ne wai?" A shagwaɓe ta ce, "Ba komai. Kin fi so ki ga hawaye na ko?" Girgiza mishi kai ta alamar a'a. Hannu ya saka ya rufe fuskar shi yana raira mata kukan ƙarya. Nan fa hankalinta ya tashi, ta bi ta ruɗe. "Ya Umar, ba zan ƙara zuwa ba, dan Allah ka daina kuka kaji, yanzu zan tafi na barka." Jiki na rawa ta sauka daga saman gado tana ja da baya baya tana faɗin, "Ka gani ko? Ka ga na tafi ko? Tafiya zan yi, ba zan ƙara dawowa ba, dan Allah ka daina kuka to." Ƙasa ƙasa ya dinga dariya ba tare da ta ji shi ba, har sai da mata fice daga ɗakin sannan ya zame hannuwan shi a ran shi ya ce, "Fitinan na, fitinan na kawai. Allah ya sa Daddy ya dawo cikin week ɗin nan ma zan sa ɗaura mana aure. At first night zan koya miki hankali, duk wani hauka da kike ji a saman kanki ko sai na sauke miki shi." Yana magana yana dariya a yayin da yake saukowa daga saman gado. Jallabiya ce a jikin shi, toilet ya wuce. Wuraren ƙarfe 8 Serish ɗin ta farka da wata iriyar matsananciyar yunwa. A gaggauce ta miƙe ta ɗauko jallabiya ta zura a jikinta. Kicin ta wuce ba tare da ɓata lokaci ba, ta ɗauro girki. Ba za ta iya jure dafa abu mai wuyar dafuwa ba, shi yasa ma ta ɗaura indomie shaf shaf ta kammala dafuwarta. A cikin plate ta kwaso ta ta fito daga cikin kicin ɗin. Ta zauna a falo tana ci. Sai lokacin ta shiga tunanin ko ina su uncle suka tafi daga fitar sallar asuba har yanzu ba su dawo gida ba. Yanke shawaran kiran su ta yi idan ta kammala cin taliyar. A saman tebul ta bar plate ɗin da sauran taliyar, ta koma kicin ta haɗo kakkausar tea.
Wanda ya ji madara da bombita. Dawowa ta yi falo ta zauna tana kurɓar shi a hankali. To da kike taɓa ni kike cewa indomin ne, da indomin da taliya ɗin ina ce dukansu zare-zare ne. To ai ta indomin ɗin ne nake nufi na ce muku taliya ko? Sai wani tsotsokale min kafa kike kina indomin ne, indomin ne, to na sani ai. Tana cikin shan tea ɗin nan ta ji dirar motar su a cikin gida. Uncle Abu Sufyan ne ya fara shigowa cikin gidan. Miƙewa ta yi da sauri tana faɗin, "Daddy, sannu da dawowa." A gaggauce amsa mata, "Yauwa daughter, ɗauko mayafinki mu tafi. Dattijon nan ya kira ni a waya ba da jimawa ba." Jin hakan yasa ta ajiye kwaf ɗin hannunta a saman tebul ɗin gabanta, jikinta na rawa ta wuce ɗaki. Jim kaɗan ta dawo sanye da mayafi ta yi rolling ɗin shi. Hannunta riƙe da wayar ta shigowa cikin falo ta yi ba tare da ɓata lokaci ba. Abu Sufyan ya riko hannuwanta suka fita waje wurin motar shi. Security ta gani suna tsaron gidan. Tana ganin su ta gane cewa mutanen babban yaya ne. Bude motar ta ta shiga, Abu Sufyan ya shiga ya zauna a mazaunin direba. Tashin motar ya yi tare da yin ribas ya karya kwana. Da gudun gaske fice daga cikin gidan. Kai tsaye suka haura saman titi, hannun shi har kirma yake saboda saurin da yake. Burin shi kawai su karasa cikin unguwar. "Daddy, ina yara Fahid ɗin? Na ga ban gan shi ba." "Na bar shi a hotel tun bayan da muka kammala sallar asuba, ni kuma na wuce gida gidan wani old friend ɗina da ke a nan. Na jima a can. Ina kan hanyar dawowa dattijon ya kira wayata yake sanar da ni cewa Malam Nura ya dawo." Ya karasa magana a daidai lokacin da yake ƙoƙarin juya steering motar cikin unguwar suka shiga. A bakin bishiyar Bedi ya yi parking ɗin motar cikin layin. Tun kafin su fito daga cikin motar suka hango ƙofar gidan a buɗe. Bayan sun fito daga cikin motar, Abu Sufyan ya ɗaga hannuwan shi sama tare da cewa, "Ya Allah ka sa mu ji alkhairi." Shiru sai ta amsa mishi da amin. A ƙofar gidansu suka tsaya, Abu Sufyan ya kwaɗa sallama, cikin sa'a suka ji an amsa musu sallamar tasu. Jim kaɗan sai ga wani matashin saurayi dogo siriri ya fito daga cikin gidan. Jikin shi na sanye da irin riga yadi. Miƙa ma Abu Sufyan hannuwa ya suka gaisa kafin ya ce, "Baƙi muka yi ne?" Abu Sufyan ya ce, "Eh, baƙi ne, muna neman Malam Nura ne. Allah ya sa yana nan." Tun da sauran ya fito idanuwan shi na akan Sirish, kallon sani yake yi ma fuskarta. Ita kanta kallon nashi take kamar mata so ta gane shi. Da alama ta san shi tun yana da ƙuruciyar shi. Ranta ne ba ta cewar ko dai Sagdin ne ɗansu ya girma haka. Da ce kun ƙara minti 5 ba ku zo ba da kun rasa shi, don kuwa yanzu yake shirin komawa Islamiyya. Wani irin farin ciki ne lulluɓe Abu Sufyan, "Taimaka don Allah ka yi mana sallama da shi." To, ya amsa tare da juyawa ya shigo cikin gida. After kamar mintuna kaɗan ya dawo hannunsa ɗauke da tabarma. A cikin zauren gidan ya shimfiɗa musu tabarma ɗin. "Ku shigo daga ciki ku zauna, yanzu nan zai fito." "Yawa, mun gode ƙwarai." Abu Sufyan ya magana tare da riƙo hannuwan sai suka shiga zauren. A saman tabarma suka zauna suna jiran tsammanin ganin shi. Wayar Abu Sufyan da ke a cikin aljihun shi ce ta soma ringing. Da sauri ya zaro wayar yana duba mai kiran nashi. Sunan Face in Law ne. Amsa kiran yayi tare da kara wayar a kunnen shi. "Uncle, a ina zan same ku?" Rafayin ne ya maganar. Abu Sufyan ya ce, "Muna nan a Hotoro, amma kaɗan jira kaɗan zan tura maka da adireshin gidan sai ka zo." Eziya ya ce, "Okay, I will be waiting." Rejecting call ɗin yayi yana ƙoƙarin mayar da wayar a cikin aljihun shi. Wani babban mutum ya shigo cikin zauren bakin shi ɗauke da sallama. "Assalamu alaikum." A tare suka amsa mishi sallamar yayin da suka bi shi da kallo, domin dai sallamar cikakkiya ya yi ta, amma ni kan na gajarta muku ita, Allah kuma ya tara mu a cikin ladar sallamar duka. Daga ganin mutumin ya kwana biyu a duniya, ya manyanta sosai, ya fara tsufa, domin dai yanayin shi kana kallon sa ka kalli wannan kai ya riga da ya zama saura. Jikin shi na sanye da shiga ta musulunci ta waɗanda suka amsa sunansu malamai kuma masu koyi da annabawa. Hannunsa na riƙe da casbaha, kan shi ko rawani ne a mutuncen shi ya zo. Kamar yadda suke kallon shi, shi ma haka yake kallon su kallon mamaki. Yanayin kallon da yake musu kamar kallon sani ne. Wuri ya samu gefen tabarma ya zauna suna fuskantar juna shi da su. Da sauri Abu Sufyan ya shiga gaisar da shi, "Ina kwana baba, mun same ku lafiya?" Fuskar shi a sake amsa mishi da lafiya lau alhamdulillah. Gaba ɗaya hankalin shi na akan fuskar Serish, kallon ƙurilla ya shiga yi mata. Na san gano a ina ma ya san fuskar yarinyar. Sunna da kanta ƙasa ta yi tana wasa da yatsun hannunta. Ɗauke idanuwan shi daga kan Serish ya mayar da su kan Abu Sufyan ya ce, "In ce dai lafiya ko? Na ji kun yi shiru ba ku gabatar mun da kanku ba. Gashi ni ban gane ku ba." Murmushi Abu Sufyan ya ɗan yi tare da gyara zaman shi, a tsanake soma kora mishi jawabi kamar haka. "Ni sunana Abu Sufyan, wannan kuma ‘yata ce sunanta Serish." Gaban shi ne faɗi ras, a ɗan ruɗe ya maimaita sunan Serish kamar irin ya taɓa jin sunan.
Ci gaba da magana Abu Sufyan yayi, na san baka gane ta ba, saboda sanin da kai mata tun tana ƙuruciya ne, amma na san ba za ka iya mantawa da Zainabu Abu Buzuwa matar makwabcinka ya Sayyadi. Saboda tsabar kiɗima Malam Nura ya zabura tare da miƙewa tsaye yana kallon su, hankalin shi a ɗan tashe ya ce, dan Allah ku yi min bayani, su wane ne ku? Menene alaƙar ku da Zainabu Abu da kuma Sayyadi? Miƙewa Abu Sufyan yana ƙoƙarin kwantar mishi da hankali ya ce, please baba, dan Allah ka koma ka zauna mu yi magana a tsanake. Rai a ɓaci Malam Nura ya ce, idan maganar wannan fasikin mutumin ne ta kawo ku to ku tattara ku bar min gidana, ba na son ganin ku, ba na son ganin duk wani abu da ya shafe shi. Ku fice min kawai tun kafin ranku ya ɓaci a wurin nan. Yana magana jikin shi na kirma saboda tsabar ɓacin rai. Ganin yana ƙoƙarin korar su ya sa Serish ɗin miƙewa tsaye cikin sanyin murya ta ce, baban Sadiq, ka manta da 'yan ukun Zainabu Abu da ta haifa? Mayar da hankalin shi sosai a kanta, yana kallonta yana kuma tunanin magananta. Ni ɗaya ce daga cikinsu, na san baka manta da mu ba, ni ce Serish, ‘yar uwar su Jihad da Husana. Cike da mamaki Malam Nura ke kallonta, hannun shi na kirma ya nuna ta da yatsan shi da ƙyar ya iya furta cewa ke ‘yar wurin Zainabu Abu ce? Jinjina mishi kai Serish ta yi alamar eh. Ni ne baban Sadiq, ni ce. Su Jihad ma suna nan a raye. Wasu irin zafafan hawaye ne dattijon ya fara fita akan fuskarsa. Malam Nura ya shiga wani yanayi. Riƙo hannuwanta yayi yana kallon ta, labbansa sai kyarma suke, yayi matuƙar mamakin ganin yarinyar. Bai taɓa tsammanin cewa yaran za su rayu ba. Abun yayi matuƙar ɗaure mishi kai. Cikin shashshekar kuka ya ce, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wai da gaske 'ya'yan Abu suna nan a raye a doron duniyan nan? Da gaske ne abun da idanuwa na suke gane mun kuma suke jiyo min? Ya Allah ka sa ba mafarki nake yi ba. Kuka sosai ya fashe da shi, duk ya bi ya ruɗe bawan Allah. Kama hanyar shiga cikin gidan yayi yana kwaɗa ma mamansa da kira, Murja, Murjanatu, kina ina ne? Ki zo don Allah ki gane mun wannan abun al'ajabin. Yau gani ga jinin Zainabu Abu har cikin gidana. Abun da muka daɗe muna jira yau Allah ya amsa addu'ar mu. Jin wannan magana ta baban Sadiq ya sa maman Sadiq ɗin ta miƙe zumbur daga zaunen da take saman sallaya. Buguzuwan buguzuwan ta faɗo cikin zaure turus ta tsaya a bakin zaure tana ƙarewa Abu Sufyan da Serish kallo. Malam Nura ya ce, kin gani ko? Yaran nan sun rayu. Wahala bata sa sun mutu ba. Dama na sha faɗa miki cewa Allah yana tare da su a duk inda suke. Allah shi zai kula da abun shi. Yau dai magana ta ta tabbata. Kalli ki gani wannan yarinya yar wurin Zainabu Abu ce fa. Serish ce. Yayi maganar yana nuna mata Serish. Hannu Murja ta sa ta daki kirjinta tare da ambaton sunan Serish da ƙarfin gaske. Da gudun gaske Serish ta ƙarasa wurinta suka rungumi juna tare da fashewa da wani irin matsananciyar kuka kamar masu wani abu dai wanda dai kuma kun sani da in ya taɓa zuciya. Tuni idanuwan Abu Sufyan ɗin suka cicciko da ƙwalla, shi kanshi bai san lokacin da hawaye suka wanke mishi fuskar shi ba. Gaba ɗayansu sun shiga cikin wani irin yanayi na ban tausayi, kowa da abun da yake tunawa a cikin ranshi. Cikin shashshekar kuka maman Sadiq ta dafa kafaɗun Serish tana faɗin, ashe rai kan garai, Rishi ke ce kika girma haka, lallai Allah musauhir ne, kalli yadda rayuwa ta sauya ki. Ban manta lokacin da kuke rayuwa a wulakance ko takalma babu a kafafuwanki ba. Ya Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana. Yau gani ga 'ya'yan aminiyata Zainabu Abu, wayyo Allah na farin ciki. Zubewa ƙasa ta yi ta fuskanci gabas ta yi sujjada tana kuka tana gode wa Allah. Hakan ba ƙaramin taɓa musu zuciya yayi ba. Sun ɗauki tsawon lokaci suna wannan koke-koken kafin daga bisani komai ya lafa. Saman taburma suka koma suka zauna cike ma da jimami, kowa ya yi shiru na ɗan wani lokaci kafin Abu Sufyan ya soma magana. Baba, waɗannan yaran ‘ya'yana ne ba na Sayyadi ba. Ya yaudare mu ne gaba ɗayan mu, ya auri Abu da cikina ba tare da sanin mu ba. Wannan shine silar duk wani abu da ya faru a rayuwarsu. Tun kan ya karasa maganar baban Sadiq ya ce, dama na jima ina zargin cewa ‘'yan ukun nan ba nashi ba ne, ashe da gaske ne. Ya Allah ka yi mana maganin fasikin mutumin nan, ka kawo mana ƙarshen shi, mugu azzalumi ya jima na cutar rayuwar yaran nan. Insha Allah ƙarshen shi ba zai yi kyau ba. Ran shi a ɓace yake wannan yin maganar. Serish, ina Husana take baiwar Allah? Maman Sadiq ce ta yi wannan magana har a lokacin hawaye ne ke shararowa akan fuskarta. Duk suna nan lafiyar su kalau, muna nan tare da su cikin danginmu. Murmushi maman Sadiq ta saki tare da cewa Allah sarki rayuwa kenan. Baba, ko kuna da labarin Abu? Abu Sufyan ya jefa musu tambayar. Gaban su ne ya faɗi a tare suka kalli juna jin tambayar da Abu Sufyan ya yi musu. Hakan ba ƙaramin tayar mishi da hankali yayi ba. Tun daga kan irin kallo da ya ga sun yi ma juna ya sa shi shan jinin jikin shi.
Hankalin Serish a matuƙar tashi ta ce, "Don Allah ku faɗa mana a ina umman mu take, na san kuna da masaniya a kai." Shiru suka yi ba tare da sun ba su amsa ba. Nan take Siri ta fashe da wani kuka tana cewa, "Dama na sani zai yi wuya ma mu same ta a raye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Iris ya rage zuciyar Abu Sufyan ta buga. Zumbur ya miƙe yana ƙoƙarin barin wurin. Hannun shi dafe da saitin zuciyar shi. Muryar baban Sadiq ce ta katse mishi hanzarin shi. "Abu tana raye." Jin wannan magana ya sa Abu Sufyan komawa dirshan ya zauna. Muryar shi har shaƙewa take wurin cewa, "Da gaske Abu na tana raye? Don Allah ku faɗa min gaskiya, Abu tana raye, tana ina, a ina zan ganta?" Tab, an tattara tambayoyi kan wanda ni karan kaina ma ban san wannan amsar ta ya zai fito ba. Saboda haka duka duka a nan wurin zan dakata. Allah sarki Excellency, ki haƙuri, kin kalla cewar yanzu ba a sha ruwa ba shi yasa ma na samu guda ɗaya na yi. Amma in an sha ruwa zan yi har guda uku ko huɗu, kin ji ko? Ki haƙuri.